Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Libya da Algeria. Wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ana cin mutuncin mutanen ƙasar Nijar a ƙasar Libya da kuma ƙasar ta Algeria, wanda wasu da yawa a halin yanzu suna fitowa su bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki a kai. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan halin da mutanen ƙasar Nijar ɗin suke ciki a ƙasar ta Libya da kuma Algeria. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar, dangane da irin halin da mutane suke ciki a cikin ƙasar Libya da kuma ƙasar ta Algeria, wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna fitowa daga cikin ƙasar tasu ta Nijar su shiga cikin ƙasar Libya ko kuma ƙasar Algeria, ba don komai ba illa su nemi kuɗi su rufa wa kansu asiri. Sai kuma mai sauraro, ka sani cewa mutane da yawa suna fitowa su bayyana cewa ana azabtar da mutane waɗanda suke cikin ƙasar Libya da kuma ƙasar ta Algeria, domin mai sauraro, ka san cewa da yawa daga ciki ana koro su cikin ƙasar tasu, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan al'amari da yake faruwa al'amari ne wanda bai dace ba. Haka zalika kuma lamari ne wanda ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya shiga ciki. Dama mai sauraro, ka san cewa ba tun yanzu ba mutane da yawa suna ganin cewa tabbas shugaban ƙasar Nijar yana ƙoƙari. Haka zalika kuma a lokacin ma an so a samu sulhu tsakanin waɗannan ƙasashe da ƙasar Nijar ɗin, domin a daina koro mutanen cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin mutane da yawa a yanzu haka waɗanda ake korowa ba sa jin daɗi. Haka zalika su kansu 'yan Nijar, lamarin da yake faruwa a cikin ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso yana matuƙar ba su mamaki. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Ka na diaspora lebara wanda kake ƙasar waje, cikin kaso 100, ko ka san kaso 99 in ka hita daga gida bawa aka ɗauke ka, za ka nema ne ka turo a kashe, ba maganar dawo ka ake gida ba. Ɗan uwa, ka san da wannan koko sai na gaya maka? Akwai abin da yasa nake so in muku wanga bidiyon. Yan uwa, da yawa ba ka gane wani abu sai ka zo wurin wani abu sannan kake gane wani abu. Da dama diaspora za su aiko mutum, sun ga wuri ko gida wurinmu ko kuma kare wurinmu suna so, amma galibi su abin ya musu, amma wanda ya zo dubawa shi zai ci wannan abin bai yi ba. To akwai matsaloli za su iya kai guda uku wanda zan zano su, duk mai hankali in ya ji su ya san haka ne. Farko, ka ba ɗan uwanka kuɗi ya cinye. A lokacin da zaka je ka ce ya duba wani abu kana son ka saya, ko da ya zama ba duka ba, ko da ya zama kana da kuɗi a hannunka, zai yi zargin wannan kuɗin da ka bashi ya cinye da su ne za a mai wannan sayan wannan abu. Ka san da wannan, zai ce abin bai yi ba. Na biyu kuma, Ko ka san da cewa wanda kake baiwa kuɗi baka tunanin da cewar ranar da ka dawo ka zo ka zauna gida, in ka mallaki kamar gida, to shi kenan wannan hanyar ta liƙe. To ta wannan dalilin ma zai iya amfani da wannan damai ya sa ka kar ka saya, in ka zo gida ba siwa zai yi ba. Na uku kuma akwai baƙin ciki wanda ɗan adam wani yana kallon ni ne ya cancanta in samu wani abu, wane bai cancanta ya samu ba, sai ka dage zaka mallaki abin. Sai in an tura maka abin kana wurin nema, zai ce wannan abun bai yi ba, sam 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 bai yi ba. Irin ƙalubalen da muke fama da shi kenan. To shawarar da nake baku, wanda ya ga gida yana so ko kare, abin da za ka yi, ka turo da niyya a duba maka kawai wuri, ba wurin ruwa ba ne, akwai mutane, ya wurin zai kasance gaba, ba ruwanka da a ce maka ya yi tsada ko wani abu, a'a, kai dai ka dubi capacityn wurin ka saya. Amma in dan shawarar ɗan uwanka, wannan matsalolin guda uku su ne su sana ka mallaki gida. Kuma duk abin da kake nema zai kasance lokacin da ka zo daga wurin neman wannan abin ba zai samu ba sam sam sam. Sannan kuma akwai abin da nake aiki da shi. Ku da kuka bar gida, ku abin da aka ɗauke ku kawai an ɗauke ku kamar yadda ka san akawun ne, ku turo a cinye, ku turo a cinye. Wannan matsala ita ke damuna. Akwai wata mata wadda muka saida ma rabin kare kwanan nan. Matan nan tana wata ƙasa daban, ƙasan nesa take, ban ka sunanta. Kuɗi ke gare ta, akan kuɗin wannan sai da ranta ya ɓaci, ranta ya ɓaci, ta kira ni ta ce kawai a zo a yi cinikin karen nan. In ma kuɗin nan ne a bani abin da ke akwai sauran in tambo ta, sai haka haka yi. Ta ce dai in kuɗin suna hannu ba su cuta da kwanciyar hankali. Yo da yawa turo kuɗin suke ana wulaƙantar da su. Da yawa sai ka shekara 10 wurin lebaranci ka dawo gida, in ka dawo sai a gaba ka da ko jika 10 naka na kanka. Ƙarshe kuma in ka zo gidan babu uban da zai kula da rayuwarka. Malam, ku yi hankali. Abin da za ku turo gidanku, ku turo a ajiye muku. Abin da za ku ajiye a akawun ɗinku na banki, tun daga mai nita ya samu kowa yana buɗewa ka ajiye. Malam, rayuwa ce yawa gare ta, wataran inda ƙarfi, wataran babu ƙarfi. Kira ne da jan hankali ga diaspora, ban wace sai kun sai gida a hannuna ba, amma hannun kowa ku mallaki gida. Gida ko a riga ka mallake shi, na rantse da Allah ka yi babbar dabara. Allah sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an shawo kan wannan lamari, domin mutane da yawa a yanzu haka suna jin tsoron shiga cikin wannan ƙasa ta Mali da kuma ta Algeria, ƙasar Libya kai da ƙasar Algeria, ba don komai ba illa irin yadda ake fafutuka wajen ganin cewa sai an koro mutanen ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka hakan bai dace ba, kuma hakan bai dace mutane su ringa fitowa kafofin sada zumunta suna jin daɗi ba akan yadda ake koro mutane. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar idan ya fito zai yi magana akan wannan lamari, yana fitowa ya yi ne a dangane da yadda yake gani. A dangane da yadda yake gani ba a kyauta ba. Domin mai sauraro, ka san cewa mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar su suna tarban mutane. Su a tunanin su ganin yadda mutane suke yi, haka zalika su ma za a yi musu a cikin wani ƙasa. Domin mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa daga cikin ƙasar Najeriya suna shiga cikin ƙasar Nijar ba don komai ba illa su nemi kuɗi. Haka zalika kuma ba a koro su cikin ƙasar su ta Najeriya. Su ma kuma mai sauraro, idan za ka bincika, wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna shigowa cikin ƙasar Najeriya ba don komai ba illa su nemi kuɗi, kuma su ma ba a koro su cikin ƙasar tasu. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda wani al'amari yake kasancewa a yanzu haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, Dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari, domin wasu da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas idan fa ba a samu solution a dangane da wannan lamari ba, to tabbas za a ci gaba da wulaƙanta mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma hakan bai dace ba. Ya kamata a ɗauki mataki tun da wuri. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.